Kamar yadda kuke gani, ga mai girma gwamnan jihar Kano ya saka riga ta ƙaddamar da wannan aiki na
Kwankwasiya! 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 Jajirtaccen jagora! Jajirtaccen jagora! Kano! Kano! Assalamu alaikum. Muna wa mai girma zababben gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf barka da zuwa wannan waje mai albarka. Kuma yau ne zai gabatar da ƙaddamar da shara ta kan titi, ma'ana dattin kan titi. Wannan lamarin ba magana kwashe shara ba ce ba da aka saba yi ta gida-gida ko ta juji. A yau ne za mu share titunan birnin Kano. A matsayina na ciyaman na wannan taro, ga kuma shugaban kwashe shara na REMASAB Ɗanzago, muna gabatar da mai girma zababben gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf. Abba gida gida, Abba Kanawa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma da gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, masu girma kwamishinoni da masu ba gwamna shawara, masu girma yan majalisar tarayya suke wannan guri, jami'an tsaro, yan jarida maza da mata, rundunar Kwankwasiya ta jihar Kano, assalamu alaikum. Sunana Ambassador Abu Zago, manajan darakta na REMASAB. Wannan taro kuke gani kusan shine na biyu ko na uku, amma wannan mahimmancinsa shine titunan jihar Kano sama da guda 50 manyan tituna wanda kowa in ya wuce yana ganin ciyawa da ƴan resa fitowa, sakamakon waɗancan da suka bar waɗannan mutane aka sarrafa da su da ma'aikatar da kowa aka sarrafa su ba ma mutanen. Saboda haka a yanzu wannan aiki da za a yi, bayan samawa jama'a aikin yi, bayan sama musu daraja a mutance, bayan sama musu kwanciyar hankali da kuma sama musu tsaftar muhalli da kuma kyakkyawan hanya mai kyau. A yau wannan rana ita ce mai girma gwamna ya zo a titunan nan sama da guda 50 da muka yi allocation ɗinsu, ga motoci guda 10 sababbi kar ya so kuna kallon su ga su nan. Ga kuma motocin da babu su da sun lalace guda 18 ga su nan, su ma an gyara su kuna kallon su. Ga feloda guda biyu sababbi kar wanda gwamna ya zo ga ɗaya daga cikin da. Saboda ka jama'a, bayan kayan aiki da aka bada na yin wannan aiki, bayan amincewa a yi wannan aiki, mai girma gwamna ya zo da kansa, ya zo ya gane wa idanunsa, ya zo ya gane mana al'ummarsa, ya gane mutanen da ba su kashi aikin nan. Saboda haka wannan aiki da zarar an kaddamar, da zarar an kammala wannan taro, da zarar an kammala wannan taro, jama'a duk masu motoci kowa zai inda yake, kowa ya koma baya, mai mota koma baya, mai wancan mota ma kare fita ya tsaya, kowa ya koma ya tsaya. Ya koma da baya, ya koma da baya, ni ma wannan ya koma da baya, sai mai girma gwamna ya tafi da kowa fita. Kowa ya koma da baya, sai mai girma gwamna ya fita, sannan zai fita. Jama'a, kafin jama'a a gurguje, ina son zo ƙarshen wannan magana kafin wannan aiki da mai girma gwamna zai yi a yanzu, wurare ne waɗanda suke da muhimmai a jihar Kano. Duk motoci su koma baya da Allah, motoci su koma baya, koma baya kai, koma da baya. Wannan na rashi.
Siyasa sai da magana. Allah ya
Jama'a, wani da wata ne.
Duk motoci su koma baya su tsaya, motoci su tsaya, motoci su tsaya, kowa ya koma, kowa ya koma, kowa ya koma, motoci su tsaya. Yanzu zan ba shugaban jam'iyya ya buɗe taro da addu'a.
Bayanan da aka yi duk ba a yi addu'a ba.
NNPP! NNPP! Kano! ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وتب علينا إنك التواب الرحيم.
Injiniya Abba Kabir Yusuf shine zai gabatar jawabinsa a daidai wannan lokaci, saboda kowa ya shiru a saurara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. To jama'a, musamman al'ummar jihar Kano, musamman mazauna ƙananan hukumomi guda takwas na birni da kewaye, kuma musamman matasa maza da mata 'yan halaliyar wannan tafiya mai albarka ta gwamnatin NNPP a jihar Kano. Manyan baki da suke wannan guri, 'yan jaridu, jami'an tsaro da kuma askarawan Kwankwasiya da suke wannan guri. Muna yi muku sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A yau cikin ikon Allah ga mu mun sake halatta domin mu ƙaddamar da wani tsari wanda zai taimaki al'ummar jihar Kano wajen samun kiwon lafiya ingantacce, wajen shan iska tatacciya, wajen samun annashuwa da kuma tabbatar da samun muhalli mai kyau. A wannan rana muna ƙaddamar da wani tsari da muka fito da shi wanda muke cewa a tsaftace jihar Kano, musamman ƙananan hukumomin birni da kewaye. Kowa ya sani tun kafin mu shigo gwamnati abubuwan tsafta na muhalli sun lalace a jihar Kano. Kowa ya san inda shara lungu da saƙo ta yi yawa, har ma ana laƙabi dalar gyaɗan da aka san Kano da ita a baya, yanzu sai ake laƙabi da wai dalar shara. To mu ba mu yarda da wannan ba. Kano gari ne na mutane masu tsafta, mutane wanda suke ayyukan gayya. Duk Najeriya ba inda ake aikin gayya irin jihar Kano. Amma saboda ba a lura da ku ba, ba a damu da ku ba, ai sai gwamnati ta damu sannan kuma za ku damu. Sai gwamnati ta sama muku kayan aiki sannan kuma za ku fito da ƙarfinku da gudunmawarku ku tabbatar cewa kuma kun shiga cikin wannan tsari. Lokacin da muka zo mun tabbatar da cewa abin da muka fara yi bayan harkar ilimi da kiwon lafiya shine harka ta tsabtace muhalli a jihar Kano. A wannan lokaci muka shiga, duk da Kano babu kuɗi, sun sace mana kuɗi. Amma sai da muka nemo kuɗaɗe muka fara siyo muku motoci irin wannan, kuna ganin su ga su nan, 'yan jarida ku haska a ɗauka. Waɗannan motoci da kuke gani ga su nan reran su ramasab ramasab ramasab.
Duka waɗannan motoci mun sama muku ne, mun samar da su domin mu fito ƙwanmu da kwarkwata duk inda shara take a faɗin wannan birni da kewaye, mu tabbatar mun kwashe ta. Muna masu alfaharin gaya muku, dare da rana aiki muke yi, fita muke muna kwashe shara lungu da saƙo. Kuma in Allah ya yarda sai mun kwashe sharar jihar Kano kaf ɗinta duk inda take in Allah ya yarda. Kuma ina mai muku albishir, wannan sharar da ake kwashewa a faɗin duniya arziki ne. Saboda an wuce yanayi da ake zuwa a zuba shara a kududdufi. A duniya yanzu abin da ake yi shine ana sarrafa wannan shara daga sharar juji ta ƙazanta tana komawa takin zamani wanda ake amfani da shi, ana kaiwa ana zuba a gonaki. Gwamnatin jihar Kano, in Allah ya yarda, tana nan tana shiri da wata ƙasa da wasu mutane da za su kawo injina. Waɗannan injina za a dinga kwashe shara ana kaiwa wannan guri, su kuma injina ana zuba musu chemicals, sinadarai, suna canjawa suna komawa takin zamani. Abin jin daɗin a nan shine banda samun takin zamani da za a yi, to kuma abu mafi muhimmanci shine matasanmu, kamar yadda muka gan ku a nan, za a samu ayyukan yi ta yadda yake za a samu a ƙara ɗaukan ku ayyuka. In an ɗauka, a dinga biyan ku albashi, a dinga ba ku allowance, kowa ya je ya samu abin da zai yi, ya ci da kansa, ya samu ma ya sai babur, wani ma ya sai mota in Allah ya yarda. Muna yi muku wannan albishir, in Allah ya yarda ba da daɗewa ba za mu rattaba hannu domin fara wannan aiki mai albarka. Mun ƙaddamar da ɗiban shara a jihar Kano kusan sau uku saboda muhimmancinsa. A yau babban abin da muke yi guda biyu ne. Na ɗaya, wannan tifofi za su ci gaba da kwashe shara. Na biyu, ga 'yan halaliyar nan waɗanda su ma suke ƙoƙari, kuna ganin su a uniform, waɗanda ake cewa askarawan kwankwan.